Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa sallallahu ala nabiyil karim. Dangane da wannan wato watan azumi mai alfarma wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mamu da alkhairan da ke cikin wannan wata da albarkatan da ke cikin wannan wata, wanda ko shakka babu ya kamata a ce idan wannan wata ya taho, kowace mace ta yi shiri a gidan mijinta, ta zage dantse, wanda za ta tabbatar da cewa a cikin wannan wata mai albarka ta ainihin datar ko kuma ta roƙi Allah ya datar da ita alkhairan da ke cikin wannan wata ta hanyar yin ainihin ayyuka na alkhairi da biyayya da da'a da ladabi ga miji da dukkan wasu ayyuka wanda za su kwantar ma mai gida da hankali, ita kanta don ta zauna lafiya, har da sauran 'ya'yan gida ga baki ɗaya. Dan za ka ga wasu wani lokaci idan ana azumi ba kowanne mata suke tashi su ɗan yi abin da ya dace a sallami yara ƙanana ba waɗanda aka san ainihin ba su iya azumi. To irin wannan yana dagula ma uwar gida al'amari. In yara suka kama kuka da sauran abubuwa na rashin jin daɗi, ita kanta nan ba za ta tafiyar da aiki yadda ya kamata ba. Sannan idan mai gida mai ɗan bijirowa ne ya dawo a gida, in ya iske yara ba yanda ya kamata ba, an basu da yunwa, to gaskiya ba za ya ji daɗi ba. Daga nan faɗa na iya faruwa, mai da maganganu da sauransu, rayuka su ɓaci, wanda kuma ba haka aka so ba. Ana so tun daga farkon watan har ya kai ƙarshe ba a samu wata matsala tsakanin ma'aurata ba, wanda kowa zai kyautata ma kowa duk abin da mata za ta yi. Wannan ya kasance ko ba Ramadan ba, amma saboda alfarmashi wannan wata ya kamata a ce kowane lokaci mace ta yi shiri wanda za ta yi kanta, ta mai gida da sauran iyalin gida wani irin tattali wanda za a samu nasara da dacewa da ladaddaki da alkhairan da ke cikin wannan wata mai alfarma, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da kowace mace abinda duk za ta yi, Allah Ubangiji rahama ya sa mata a cikin mizanin ayyukanta na alkhairi, ya sa da rabo a tara a gidan aljanna, aljannan ma GRA section kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda muke fata Allah ya datar da mu ga baki ɗaya alfarmar watan. Ina fata ina jawo hankalin mata, ina jawo su da kakkausan harshe. A gaskiya tsakani ga Allah, wasu matan su ke ja ana faɗa da mai gida, amma idan mace ta dage ta yi duk abin da ya kamata, ta yi duk abin da za a ce ta kyauta kuma Allah sa albarka, to shi ya kamata ta yi a cikin gidanta, miji ya ji daɗi, sauran ma duk wanda ke cikin gidan da take tarayya da shi ya ji daɗi. Ba za a samu wata matsala ta damuwa ba wanda za a ce ai cikin Ramadan an samu wata matsala, ko dan ba a gama buɗe baki da wuri ba, ko dan ba a tashi aka yi abin da ya kamata ba, ba a sallami 'ya'ya da wuri ba. Idan dai mace duk ta kiyaye cikin wannan, to insha Allahu za ta zanna lahiya, za ta samu cikakken ladar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala ga duk matar da take kyautata ma mijinta, take kyautata ma iyalan gidanta gabaki ɗaya, har da almajirin gidanta, har da house girl ɗinta mai yi mata wanke-wanke da mai yi mata shara da mai yi mata wanki da guga da sauransu. Duk in Ramadan ya zo, zaka ga wani karan ana samun matsaloli a cikin wasu gidajen, ba sa kyautata ma irin wa'annan wa'anda suke ƙasa da su. Saboda haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mace tana kyautata ma kowa da ke cikin ƙalƙashinta, to za ta samu nasara, za ta samu lada, kuma kowa duk da ta faranta mawa Allah zai faranta mata. Kuma ko shakka babu, idan suka ji daɗi ko sallah suka yi mata addu'a, ko ba su hito suka ce sun gode Allah saka da alheri, to Allah subhanahu wataala zai cika mata ladar da ya tattala ta wanda duk ya kyautata ma wani kuma ya daɗaɗa ma wanda ainihin yake ƙasa da shi. Insha Allahu muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu a cikin wannan wata mai alfarma, ya sa mu gama da shi lafiya, ya tattalan mu ko kuma ya cika mu ladar da ya tattala a cikin wannan wata mai ɗimbin daraja, mai ɗimbin alkhairai, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mu da ladai, ya tabbatar mu da alkhairan, ya datar da mu da dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu alkawali, dan mu ke saba shi ko bai saba, innahu la yuflihu mi'ad. Ko shakka babu muna fata Allah ka cika mu abin da kai mu alkawali na ainihin duk abin da ka tattala na alkhairai a cikin wannan wata mai alfarma, daraja alqur'ani cikin wannan watan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri.